اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وقد أدى جماعة من الأئمة ومقلدي أمة في إيجازها وجوها كثيرة.
وقد أدى جماعة من الأئمة، jama'a daga cikin shugabanni da kuma muƙallidil umma, wanda al'umma suka rataya da su ko kuma mutanen da suka rataya da wa'yancan, sun haɗu sun ƙirga cewa a cikin ijazin Ƙur'ani, wato gagara koyansa, sun ƙirga wujuhan kasira, fuskoki masu yawa, wato da ammawa da hassawa da sun haɗu cewa Ƙur'ani yana da wato ijazi gagara koyo da yawa. Bayan duk ya faɗi wa'yancan ɗin sai ce min ha,
منها أن قارئه لا يمله.
daga cikinsu Anna ƙari'ahu la yamalluhu, mai karanta shi baya ƙosawa da shi, baya gundura mai karanta shi.
وسامعه لا يمجه.
Ya majjuhu, mai saurarensa kuma majju shine kamar mutum ya tofar da abu, kunne baya iya watsi da shi, ya ji sha baya so.
بل الإقبال على تلاوته يزيده حلاوة.
Yazidu halawatan, Kifa ciki wajen yawan karanta shi yaziduhu halawatan, ƙara masa daɗi yake. Ana ta da yin karatun ne kuma yana daɗa daɗi.
وترديده يوجب له محبة.
Mahabbata, sannan yawan maimaita shi yana wajabta masa soyayya.
لا يزال
Gaddan ɗariyan, bai gushe ba shi Ƙur'ani gaddan, wato madara ce, ɗariyan ɗanya. Ko yaushe shi haka yake, kamar lokacin aka yi wahayinsa haka yake, kamar yaushe aka yi wahayinsa.
وغيره من الكلام.
Waninsa daga cikin zance.
ولو بلغ في الحسن.
Ko da ya kai matsayi wato na kyau.
والبلاغة.
Da balaga, mabalaga wato matsayinsa, a ce a kwatanta su sun yi iri ɗaya.
يمل
Ma'at tardidi, ana kosawa da shi aka ci gaba da maimaita shi.
ويؤادى
Iza u'ida, akan kuma kishi iza u'ida aka ci gaba da maimaita shi.
وكتابنا.
Amma littafinmu wannan shine Alqur'ani, yustalazzu bihi fil halawat, ana jin daɗi da shi a keɓance aka zama ba kowa.
ويؤنس بتلاوته في الأزمات.
Kuma ana jin kwanciyar hankali da karanta shi fil azumati, cikin tsanance-tsanance.
وسواه من الكتب.
Waninsa daga cikin littattafai, ko da wa'inda Allah ya saukar ne, ba wanda ɗan adam ma yi ba, la yujidu fi hazalika, ba a samun wannan a ciki.
حتى أحدث أصحابها لها
Luhunan wa durukan, har sai da su ma'abota Alkur'ani suka samar da luhunan, wato murya da yanda ake rera Ƙur'ani, durukan da tafarkunsa. Zaka yana da tasa hanyar, wani yana tasa hanyar, kowa da irin yanda muryarsa take fitowa wajen karanta Ƙur'ani. Shi yasa za ka ga a lokacin ƙasar nan ana yin musaffa wanda za a kwana ane kowane gwani ya fito yana yi, sai dai ka jirga cikin gidaje mata suna guda, ana guda, sai a aiko a ce mai karatu nan asuba ta za a ɗaura mana aure da shi. Haka aka dinga a ƙasar nan. Wanda daɗin Ƙur'ani.
يستجلبون بتلك اللحون تنشيطهم على قراءتها.
Luhuni Suna sama wa kansu wato bitilkar luhuni, da wannan launin muryar, tanshi ɗahum nishaɗinsa ala qira'atiha, a wajen karanta Ƙur'ani. In suna wanda sai nishaɗi ita zuwa.
ولهذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن بأنه لا خلق
La ya khluqu ala kasratir raddi. Saboda haka ne manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya wasafa Qur'ani da cewa la ya khluqu ala kasratir raddi, baya tsufa saboda yawan maimaita shi.
ولا تنقري إبره.
Ibaruhu, Abubuwan izinarsa kuma ba sa karewa.
ولا تفنى
Ajaibuhu, abubuwan mamakinsa ko ba sa karewa.
هو الفصل.
Faslu, shi dalla dalla ne.
ليس بالحزل.
Ba siriri ba ne, magana da ba ta da ma'ana.
لا يشبع منه العلماء.
Malamai ba sa kosa da shi, su koshi da shi, a ce malamai sun koshi, sun yi kat, ba sa buƙatar sa'a.
ولا تزيغ
Bihil ahawa. Al ahwa'u shine abubuwan da zuciya take so. La tazigu bihi, in dai da Qur'ani to ba ta goce ba, ta bi son zuciya tana so, amma kan daidai za ta tafi.
ولا تلتبس الألسنة.
Bihil alsinatu. Sannan kuma harasa ba sa cuɗanyewa da shi. Ma'anarsa shine idan kana karanta shi, idan wata kalma ta shiga ba ta Ƙur'ani ba, sai ka ji ta waje, sai an ji ba a gane ba. Duk mai sauraron sai ya ga ba Ƙur'ani ba ce, haka take. Kuma sannan mai yin sa shi da kansa yake ji. Ko ɗazu na ga wannan a sallar isha a Madina, Ali Sheikh ya zo yana karatu raka a farko ta isha, sai ya zo kul inna salati wa nusuki wa mahayaya, wai sai ce lillahi rabbil alamin. Sai na jihar haka. Amma da ya gama, da ya taso ta bi, sai da ya sake komawa, sai ya karanta wan matiya lillahi rabbil alamin, sannan ya ci gaba. Shi da sai da ya ji a kirjinsa cewa ya fi tsallake wani abu. To haka ake samu.
هو الذي لم تنتهي الجن حين سمعته.
Shi ne littafin da aljanu wato bata tike ba lokacin da ta ji shi.
أن قالوا إنا
Sai da suka ce ina ƙur'anan ajaba, mun ji ƙur'ani mai ban mamaki.
يهدي إلى الرشد.
Amanna bi, yana shiryawa ya zuwa shirya, man ba da gaskiya da shi.
ومنها جمعه
Li'ulumin wa ma'arifa. Daga cikin abin da yake cikin Alƙur'ani ya tattare ilimai da kuma ma'arif, masana, wato abubuwa na sani. Shi ilmu ko ulum su ne wanda suke ake bin su da istiqra'i, wato ka bi ɗaya kana bi kana bi kana bi har a kai ga natija. To wannan za ka iya kiyasinsa a ilimai. Yanzu kamar a ce fi'ili mudari'i na fi'ili na nahawu, akwai wanda yake zuwa da alif, shine na ni mai magana aktubu, akwai naktubu, akwai yaktubu, akwai taktubu. To irin wannan da ake samu sai a yi tabi, sai a ce shi fi'ili madi mabaniyin alal fatihi. To duk inda madi yake haka yake. To wannan istiqra'i za a yi tabi, sai ka rubuta littattafai ta kiyasin wannan, duk abin da ya shigo wannan layin za ka iya ba shi hukunci. Wannan su ne ulumu. Amma ma'arif ba sa karɓar wannan, kamar aikin likita, shi ba za a ce akwai wata ƙa'ida da za a dinga kiyasi na rashin lafiya ba, sai dai amzo. To ilimai kenan, kamar handasa, abin da ya shafi kamar injiniyanci ko na lantarki ko na menene, wannan bincike kawai ake a dinga kaiwa a ce, amma an kiyasan abu ɗaya sai ka kiyasta miliyan da shi ba shi. Wato wani su ne ma'arifa. To ƙur'ani dai ya zo da irin wa'annan na ma'ilum da ma'arif. Sannan kuma da ya zo da su sai ya cire musu maguzanci, ya kuma cire rudu, ya cire camfi, ya cire almara, ya zo da zunzurutun karatu kura. In ka dubi da ƙarƙala ƙanal insana min sulalatin min ɗini, sai mun halicci mutum daga yumɓu, sun baje alnahu rufatan fi ƙararin makin, sannan sai muka mai da shi kuma ɗigon mani a cikin guri amintacce, ta ce mahaifa. A gani sai ce faka laƙanan nufata alaƙa. Ita alaƙa wannan nufar sai ya halicce ta zama alaƙa, ita ce matsatsaku. Faka laƙanar alaƙata mudgatan, Ita kuma wannan matsatsakun sai aka mai da ita gudan tsoka. Faka na kanal mudgata izaman, wannan tsokar kuma sai aka mai da ita kashi. Fannan faka saunar izama lahaman, shi kuma kashin muka rufe shi da nama. Summa an sha'anahu khalqan akhara, sai kuma ka samar da shi wata halitta daban wadda ba irin sauran dabbobi ba, saboda akwai ruhi irin na Annabi Adamu alaihi salamu ne yin takalifi, a wajabta maka kaza, a haramta maka yin kaza. To ga ya cire duk abin da yake maguzanci ko canfi, ya saka shi daki daki. To shi wannan ilimin shi suke kiransa ilmul ajinna, ilimin sanin tayi a cikin mahaifiyarsa, shine wanda da turanci suke kiransa embryology. To wannan ilimin da Ƙur'ani ya zo da shi, na taɓa gaya mana cewa an taɓa yin taro a Saudi Arabia wanda aka yi shi na Saudi Medical Conference, wato aikin likita aka yi, amma manya-manyan masana na duniya kowanne a fanninsa sai da aka tabbatar a ƙasar Turai shine yake shan, shine ke jagoranci a nan. To akwai Professor Keith Moore a University of Toronto a Canada, shine fitacce akan ilimin embryology, ilimin yaro ko tayi a cikin mahaifiyarsa. To da ya ji wannan ayar ta zo ta ce ta an halicci mutum min sulalatin min ɗinin, da wani yana wajen iliminsu. Sannan ya ce nudufatan fi ƙararin makin. To nudufar shi ne ce ƙur'ani ya ba shi istilahi terminology na nudufa. Sannan fakalakan na nudufata alaka, wani nufar sai mai da ita matsatsaku, sai ba ta suna alaka, shi ma terminology ne. Sannan fakalakan na alakata mudga, wannan matsatsakun sai mai da shi tsoka. Fakalakan mudgata izaman, sannan wannan tsokar ya mai da ita kasusuwa. Fakasunar izama lahaman, sun ba an sha'ana wa kalkan akara. Sai ce to su yanzu a science ɗinsa na zamani wanda yake kusan digital ne, zamanin digital ne, har yau ba su da terminology na wa'annan matakan zango-zango, sai dai su sai stage 1 shine nudufa, stage 2 shine alaka, stage 3 shine izam mudga, stage 4 shine izam, sannan 5 kisawul izami lahaman, a cikin a lulluɓe shi da nama, stage 6 shine an sha'ana wa kargan akar. Yace shi ko Qur'ani sai ce nudufa terminology ne, alaka terminology ne, mudga terminology ne, izam terminology ne, kisawul izami lahaman terminology ne, an sha'ana wa kargan akar terminology ne. Sai ce ya tabbatar, shi daman kafiri ne kun dugurmi, ya ce ya tabbatar cewa wannan ba maganar mutum ba ce, ba maganar mutum ba ce tabbas. Amma yana rubuta wani littafi, The Developing Human, sunan littafin The Developing Human. Ya ce yana son musulmi su yi mai izini ya ɗauki wannan ayar ya fassara ta, a saka ta, za a fassara ta da harasa na duniya manya guda takwas. Sai aka ce an masa. To kaga shine jam'uhu li ulumin wa ma'arifa ya zo da su. Sannan a wannan ɗaya tafiyar da aka yi, an ɗauko shugaban, wato darakta na maganan airspace na America. Wannan shi da sha ma ba zai zo, wani musulmi suke da shi da za a su gayyace shi mai suka sani. Amma da aka zo sai aka ɗauko Tabara, aka ce da shi ya bayanin me ya sama, define heaven. Sai ce a'a, shi ba zai iya ba, saboda me ce sun harba na'urori sun tafi sama, sai suka dinga ɗauko ƙura, suka zo suka ƙara mata ƙarfi inda za ta yi penetrating, ta kutsa mulmiliyoyi, ta kutsa, sai ta sake ɗauko ƙura. Suka sake sawa, aka ƙara mata ƙarfi, ta ɗauko ƙura. Shi suka ce to me yasa? Sai shi ma bai sani ba, ƙura ƙura yake gani. To sai aka karanta masa farji ilbasara hal tara min hudur, to ya ganin ka za ka ga wata huda a sama. Su marji ilbasara karratain, ka juya ka kalle sama so shurin masaki, so shurin masaki, yan kalibi laikal basaru khasi'an wa huwa hasir. In dai ganin ka ne sai dai ya tabi, amma ba zai ga abin da kake so ba.
Ya ce, "This is the answer." Wannan ita ce amsa. "Can you comment?" Ya ce, "No, this book is beyond the command." Ba za a iya taliki a wannan littafin. Ya gigita shi don kalubalanta, ya ce ko za ka yi so nawa ba za ka gane sama ba. Sai yanzu ya gane ma menene. To irinsa ne wanda Ƙur'ani ya zo da su, ya suka bige wato tunanin duniya, ya ɗora canja harshen Larabci daga harshen adabi wanda za a yi waƙa, a yi zambo, a yi alfahari, sai mai da shi banda adabin kuma sai mai da shi harshen ilimi, fito da ilimai iri daban-daban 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 daban. Kaga har ilimin handasa, abin da ya shafi wato wannan handasa shine injiniyanci na harkar gine-gine da sauransu. Ya ce zillin zai salasi shu'ab, ai wannan sai dai injiniyoyi a su meye zai salasi shu'ab, inuwa ce mai wato mai triangle. Wannan sai waɗanda suke fitattu a ilimin wannan za su gane ma mai ƙur'ani yake. Amma duk wanda sai dai fassara kura, amma masanin injiniyanci shine zai iya gane inuwa mai salasi shu'ab, wannan rassa guda uku, triangle ne. To haka ƙur'ani ya dinga zuwa yana kawo abin da duniya ta dinga gigita a kansa.
Lam
Hadil arabu amatan, wanda Larabawa ga baki ɗinsu ba su san wannan ba.
Wala
Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kalam nubuwati khasatan bi ma'rifatiha, ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin annabtarsa shi kuma a keɓance ba a sami wato sabawa ko sanin wannan abun ba.
Wala alqiyam biha.
Ko kuma tsayawa da wa'annan ilimin.
Wala yuhitu biha ahadun
min ulama umami, ba mutum ɗaya daga cikin malaman wato al'ummai na duniya da ya taɓa kewaya da wannan ilimin.
Wala yastamilu alaiha kitabun
min kutubihim, wani ɗaya daga cikin littafinsu bai taɓa kewayawa ya tattare wannan ba.
Wajmi'a fihi min bayani
ilmin shara'i, an haɗa a cikin ƙur'ani daga bayanin ilimin shara'o'i na ƙabi'ummai da suka wuce. Wannan yana ba da cewa su Yahudawa haramna alaihim, mun haramta musu abin da suke a ɗayibat, amma saboda musu da kafircinsu, saboda kaza, saboda kaza. Kullu da'ami kana hilal li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taurat. Kaga ilimi ne na shara'i, kamar inda aka yi da mutanen Annabi Salihu alaihi salam suka soke taguwa, sai ce tamatta ufi diyarikum salasata ayyam, ku zauna kwana uku. Wannan shar'u man qablana ne. Shi yasa al'ummar musulunci a sun aka ɗau wannan, tunda Qur'ani bai soke shi ba, in mutum ya aikata wani laifi akan bashi wato jinkirin kwana uku. To Qur'ani dai ya zo da irin wannan.
Wa tanbihi ala turuqil
hujjajil aqliyat, da kuma faɗakarwa a bisa tafarkin kafa hujja na hankali. Kafa hujja ta hankali, Qur'ani ya zo da wannan. Annabi Ibrahim alayhi salamu yana sai ra'a kaukaban, shine hujja ta hankali. Qala haza rabbi, wannan shine ubangiji na. Sai tauraro ya faɗi, sai kuma ya ga wata, sai ce haza rabbi, wannan ya fi ma girma. Sai ya faɗi, sai ya ce lamma ra'a shamsa bazigatan qala haza rabbi, ya ce ubangiji na. Tana faɗuwa ce la uhibbul afilina, ba na son masu faɗuwa. Yana suna musu ne masu bautar rana da masu bautar wata shirme suke. Lokacin da suka bata, in su ne uban alloli, to ya za ka yi kuma wa zai riƙe kawai tafi da rayuwarka? Da kuma inda ya je ya samu gumaka ya sassara, sai ce bar fa alahu kabiruhum haza, babban su ne, fasaluhu in kanu yandiquna, ku tambaya in suna magana. To irin wayannan su ne alhujjaj alaqaliyat, wanda ake kafa hujja ta hankali a ƙure mutum. Lokacin da ya gaya wa Namuru da ya ce rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu, ubangiji na yana rayawa yana kashewa. Shi ma da ya tumbatsa sai ce ana uhuyi wa umitu, ni ma ana rayawa ana kashewa. Yasa aka kamo dan kurkuku, ya ce ya yafe masa, ya bashi kuɗi, masa gida, ya masa aure. Ya ce na masa raya ma da ubangijinka baya. Ya ka kira wani bai ji bai gani kuma yasa aka harbe shi. Ya gani ma na kashe shi, an ɓanna kai.
To sai ce to inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi, Allah yana fito da rana daga mahudarta, fati biha min al-maghribi, to kai fito da ita daga mafadarta, fa buhital ladzi kafara, sai kus bai iya magana ba. To shine tambihu ala durqil hujjajil aqaliyat, har Qur'ani yake ta koya mana ya zaka bullo abu iri kaza ka kai mutum bango.
والرد على فرق الأمم ببراهين القوية.
Firaqil umami bi barahina qawiya, da kuma raddi a bisa jama'u na al'ummai daban-daban wanda suke kulle-kulle su ce musulunci ba gaskiya ba ne. To an ba su, wato an masu raddi da hujjoji qawiya masu ƙarfi,
وأدلة البينة
wa adillacin bayyana, da kuma dalilai mabayyana, sahalatul alfazi, masu sauƙin lafazi, ba wani asararrake ba, mujazatul maqasidi, wato mai takaitacciyar manufa.
سهلة الألفاظ مقاصد رام متحلقون.
Almutahazliquna su ne masu da'awar fahimta, suna da'awar cewa su ƙwararru ne, su ne mutahazliquna. Sun so ba da an yansibu adillatan mislaha, wato suka fa dalili kwatankwacin na Alkur'ani, in ya zo da wani abu su ma su zo da nasu wanda su yi karo da shi ko kuma su warware shi. Falam ya kadiru alaiha, ba sami iko akan wannan ba.
لم يقدروا عليها.
Eh, kaga wanda ya zo ya ɗauko tsohon ƙashi ya ɗaga, ya ce da annabi sai yanzu wannan shi za a sake tashi. To shi ne wancan aya ta ce ulihu ya allazi an sha'a awwala marat, wanda da can babu shi ya samar da shi, shi zai dawo da shi bayan ya rididdige. Samar da shi babu ya fi wahala akan a sake dawo da shi. To shine wannan an yi su bu adillatu misla falam yaqdiru alaiha, sai buge su kawai, hujja ba za ta fita ba.
كقوله تعالى:
Gaba faɗarsa madaukakin sarki, halakar samawati wal arda an ya khaliqa mislahum bala wa huwa al-khallaqul alim.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى.
Yace ashe wanda ya halicci sammai da kasai ba shi da iko ya halicci kwatankwacin su? Yace a'a, wa huwa al-khallaqul alim, shine mai ban mai halitta ko masani. Yanda ya halicci samman nan da girman su da komai, to haka ƙananan abubuwa ma zai iya, kuma in yana so ya dawo da irin sammai da ƙasai zai iya yin halittar su, da ka ba wani abu da yake wato gagararsa.
وقل يحيي الذي أنشأها أول مرة.
Sha'aha awwala maratin, sai kuma wanda ya ce wannan ƙashin za a sake tashi, sai ya ce wanda ya halicce shi a ainihin farko da ba shi ya ƙirƙire shi zai sake dawo da shi.
ولو كان فيها آلهة إلا الله.
Walau kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ce da a ce wato akwai wa'yansu alloli tare da Ubangiji subhanahu wata'ala la fasadata, ko da sama da ƙasa gaba ɗaya sai ta lalace. In wannan Allah yana so a yi sanyi, wancan ya ce zafi za a yi, ba karo za a yi. Wani yana so a yi fari, wani yana so a yi ta mamakon ruwa, to shi kuma sai a samu saɓani. To idan ɗaya ya murƙushe ɗaya, to duk ba Allah a cikinsu. Yana murƙushe shi. Tun da wannan Allah ne, wannan Allah ne, tun da aka rinjaye Allah aka murƙushe shi, to shi ma duk abin da yake tare da wani da shi, so da kuma ya ruguje. To wannan ta nuna Allah ɗaya ne tungwal. Ana la sharika lahu. In ya tashi ba da haihuwa sai habu liman yasha'u inasa, zai ba wani ‘ya'ya mata gurguzu, wai habu liman yasha'u zukura, wani su kai ba su ‘ya'ya maza gurguzu, aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko ya haɗa masa mazan da mata, wai ja'al man yasha'u aqima, wani ko ya bar shi bakarara ba zai taɓa haihuwa ba, sai yanda iso subhanahu wata'ala yake.
إلى ما حواه من علوم السير.
Wani kuma ya su rizqa liman yasha'u wai qadirla, sai ya saki mamakon arziki ga wanda ya so, wani kai bar cikin wahala ta ba abu duka da kyar zai dinga samun wani zai ci ma ranar ba zai samu abin da zai ci ba. To duk haka yake, ba wani da ba wani kaɗan.
إلى ما هواه من علوم السير
Ulumi siyari da ya zo abin da ya kunsa shi ƙur'ani min ulumi siyari na iliman ɗabi'u ɗabi'u wa anba'il umami, da labaran al'umman da suka wuce, wal mawa'iz wal hikami, da wa'azai, wal hikami, da kuma wato hikimomi, wanda abin da
وأنباء الأمم ومواعظ وحكم وأخبار الدار الآخرة.
yake akwai izina a ciki, to shine hikam.
Mawa'iz shine abin da zai sa ka sami, zai faɗakar da kai, ya kwaɗaitar da kai, ya tsoratar da kai, shine mawa'izu. Hikam kuma wanda zaka sami abin da zaka kama na godewa, na gogewa a rayuwa.
وأخبار الدار الآخرة.
Barin daril akhirati, da labarin gidan lahira. Kaga hatta abin da za a tattauna da yan wuta da aljanna duk sai da ya faɗa.
إيه.
Na da ashabun nari ashabal janna, yan wuta su kira yan aljanna su ce musu an afidu alaina min alma'i aw ma razaqakum Allah, a dan turo mana dan ruwa kaɗan ko abin da Allah ya arzuta ku da shi.
إيه. إيه.
Ai ta wannan maganar har su kuma su ce da su hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu fala. Kun san abin da Allah ya muku alƙawari hakan ce haka ne yake. To duk wannan Qur'ani da sai da ya faɗa inda za a rufe ƙofar wuta a rufe ƙofar aljanna, ba abin da bai lissafa ba. Kuma hasinil adabi wa shiyam, da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye duk ya zo da su.
ومحاسن الآداب والشيم.
Kaga ya ce huzil afwa wa amr bil urfi wa arid anil jahilina.
إيه.
Kaga ya ce huzil afwa, kaga ya dasa mana manufa ta wato al'afu anil isa'ati.
إيه. إيه.
Duk wanda isaba maka ya musguna maka zaka iya masa afwa.
إيه.
Sannan wal akzu bi mabda'i tasamuhi, ai riko da manufa ta rangwame. In ka zo sai da abinka ka sayar da rangwame. In ka zo saye ba za ka ƙure wa mai sayarwa ka ga bai ci riba ba. Idan kana bin bashi to ba za ka matsa ka ce sai ka ɗaura wanda kake bi ba. Idan kai ake bin bashi ba za ka yi biyan mugunta ba. Sannan in tafiya ake a hanya kowa yana ƙoƙari ya taimaka ɗan uwansa. In mota za a shiga sai mutum ya haƙura, mai wanda ƙarfinsa bai kai ba ko tsufa ko shekaru ko yarinta ko mace, sai a ba su su fara. Sannan daga baya wanda ya shiga ta samu kenan. Duk inda aka yi maka wani abu ba daidai sai ka kau da kai. To akwai wannan a ciki. Sannan akwai kuma wamur bil urfi din, akwai silatul rahimi, sada zumunta, akwai taimakawa yan uwa, akwai kariya ga gaban mutane ga biran abin da za su aikata na haramun kuma su cuta a ciki. To wannan akwai shi a ciki. To sai kuma wa'arid anil jahilina shine at-tagadi, shine kau da kai da rangwame, kau da kai kaga abu kamar kana da wato kawaici, wanda Imamu Shafi'i ya ce kawaici shine hankali ma gaba ɗayansa. In za ka auna hankali kashi 100 to kawaici shine hankali. To duk wannan kaga aya ce ta faɗi kalmomi guda uku amma ta tattara duk abin da ake kira na makarimul akhlaq a ciki. Sun ta yi maganar amana. Ina arnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Aka bijirar da amana ga duwatsu da sama da ƙasa, da duwatsu da suka ƙi karɓa, suka ji tsoronta, sai ɗan adam ƙi karɓa. Amma shi kuma yana da wata sankara guda biyu tun daga halittarsa. Wannan sankara ita ce zaluman jahula. Yana ɗabi'ar jahilci, yana da ɗabi'ar zalunci.
إيه.
In ka ga bai wannan ba to sai an masa tarbiyya. Wannan ba za su bai shi shiga wani abu. Sannan in kana neman uwa ta ɗabi'u kyawawa to amana ita ce uwa. Duk ɗabi'a mai kyau to amana ce ta ƙyanƙyashe ta. Shi yasa daga cikin siffar annabawa akwai amana. Babu wanda zai ɗauko littafin Allah ya kai shi daidai sai inda amana. Wanda suka gaje su sai sun riƙe wannan. Harkar dukiya ba ta yi wa sai da amana. Harkar mulki ba ta yi wa sai da amana. Harkar auratayya ba ta yi wa sai da amana. Duk wani abu da ka sani na kirki ba zai yi ba sai da amana. To duk Qur'ani sai zo ya ajiye mana wannan. In aka rasa wannan shikenan abi akari. Shine.
قال الله جل اسمه.
Eh, Ubangiji sunansa ya buwaya ya faɗa ma farraɗana fil kitabi min shay.
ما فرطنا بالكتاب من شيء.
Kuma ba komai ba a cikin littafin Allah, Qur'ani komai a ciki. Eh, to wani sai ce to ai ina kaza, wanda ya taba zuwa zai kure wallahi dan Abbas radiyallahu anhu ma ce tunda ma farraɗana fil kitabi min shay'in, to sai ka gaya mun kwano ɗaya na alkama gurasa nawa zai yi.
إيه. إيه. إيه.
Sai ce a kira wancan mai gurasa, kwano ɗaya na gurasa me zai yi?
إيه.
Sai ta ce in ake za a yi ƙwaya kaza Sai ce ba Qur'ani ya faɗa, ce Qur'ani ce mana yayi fasalu ahla zikiri, ai shi ya nuna mana yadda za a yi. Saboda haka baka kure ba, ya nuna mana yadda za a yi, shikenan sai ya shiru.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء.
Tibyana likulli shay. Mun sauka maka littafi bayani ga komai, komai ya fito dake dake dake.
ولقد دربنا للناس في هذا
Hadha alqur'ani min kulli masal. Mun buga wa mutane a cikin Qur'ani min kulli masal, dukkan abun misali da ake so. Darbul amsal Qur'ani yana ta sai wa darib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'a al mursalun wa darib lahum masal rajulain wa darib lahum kaza, ya ta ba da misali, an yi kaza, an yi kaza. Hatta ruwan sama ɗin nan in ya zo ya sauka ce shuka ta fito ta wane ne, har kuma iska ta zo ta juya kuma sai ya zama yayi ja duk ta kuma bushe, yadda kuma duniya take yadda za ta juye ta zama. Na Ƙur'ani a hankali ke ta kama na wannan.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzala mai tsira da mancin Allah ya ce
إن الله أنزل
hazal qur'ana amiran wa zajiran. Allah ya saukar da wannan Qur'anin amiran, yana mai umarni da ayi kaza, wa zajiran kuma mai kwaba, ya tsawa ya hana, wa sunnatan khaliyatan, da kuma hanya wacce take dodar, babu wani abu a cikinta wanda zai kawo wato tintiɓe.
ومثلا
Madaruban, da ko misali abin bugawa wanda zaka iya ganewa.
فيه نبأكم.
Fihi naba'ukum, a cikinsa akwai labarinku, wa khabaru ma kana qablakum, akwai labarin wanda suka gabace ku, ma ba'dakum, da kuma labarin wanda za su zo a bayanku, wa hukuma ma bainakum, da kuma hukuncin abin da yake tsakaninku.
ونبأ ما وحكم ما
Da wanda yake faruwa na tsakanin Qur'ani shine mai kafa hujjoji, mai yanke hukunci, ishe kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. To shine wannan.
لا يخلفه طول الرد.
Da yawan karanta shi baya tsofar da shi.
ولا تنقلي
Ajaibuhu, abubuwan mamakin su ko ba sa karewa.
هو الحق.
Shi gaskiya ne.
ليس
Bil hazl, ba sirri ba ne, magana da ba ta da ma'ana.
من قال به
Sadaka, wanda ya furta Qur'ani sadaka, ya faɗi gaskiya.
ومن حكم به عدل.
Wanda ya hukunci da Qur'ani ya yi adalci.
ومن خاصم به فلج.
Sama bihi falaja, wanda aka yi ja in ja da shi kuma ya kafa hujja da Qur'ani falaja, to ya yi nasara.
ومن قسم به
Yi a kasaɗa, wanda ya yi rabo da Qur'ani a kasaɗa ya yi adalci.
ومن عمل به أجر.
Wanda ya aiki da Alƙur'ani kuma za a ba shi lada.
ومن تمسك
Sama saka bihi hudiya ila siratin mustaqim.
إلى صراط مستقيم.
Wanda ya riko da Alƙur'ani za a shirye da shi zuwa tafarki madaidaici.
ومن طلب الهدى من غيره
Adallahu Allah, wanda duk ya nemi shari'a ba ta hanyar Qur'ani ba, to adallahu Allah, Allah ya ɓadda shi. Yasa yanzu muke ta jin tsoron yanayin zamanin mu, duk abin da iso har malamai sai su zo su ɗauki azancin kafiran yamma, sai su dinga cewa da shi ake so musulmi su yi aiki, amma Ƙur'ani yana nan sai a je shi gefe da. Duk abin da ya taso mana, Ƙur'ani ne ya kamata mu saka a gaba, da kuma abin da Annabi alaihi ya fassara mana, da abin da malamai na musulunci na gaskiya suka fitar, to sai a aiki da shi. Amma wanda dai ne mu shari'a ba ta hanyar Ƙur'ani ba, to adallahu Allah, Allah sai Allah ya bar da shi. Wa man hakama bi ghairihi qasamahu Allah, wanda kuma ya hukunci ba da shi ba, Allah ya karya kashin bayansa.
والذكر الحكيم.
Wanda shine zikiri, wato wa'azi wanda yake mai cike da hikima.
والنور المبين.
Shine haske mabayyani.
والصراط المستقيم.
Shine tafarki madaidaici dodar, wanda babu kwana ba wani abu a ciki. Wa hablullahi almatin, shine igiyar Allah mai ƙarfi wacce ba ta tsinkiya.
وشفاء
Fa'un nafi'u, shine waraka mai amfani, wato ba magani ba, waraka. Shi magani zaka sha waraka ake so, shi Qur'ani gaba ɗaya warakan ne.
اسمة لمن
Tamassaka bi shi, kariya ne ga wanda ya riko da shi.
ونجاة
Kuma tsira ne liman ittaba'ahu, ga wanda ya bi shi.
لا
Ya awajju fa yuqawwamu, shi Qur'ani baya karkasha balle a miƙar da shi.
فيقوم.
Fa yuqawwamu, balle a miƙar da shi.
ولا يزيغ.
Sannan ko baya zamewa ko baya karkacewa.
ويستعتب.
Fa yusta to balle a ce kuma a da shi kan hanya, a tsaye da shi daidai.
ولا تنقضي عجائبه.
Tun kadi a ja'ibuhu, abubuwan mamakinsa ba sa karewa.
ولا يخلق على كثرة الرد.
Ya kuliku ala kasaratin raddi, ko baya tsufa saboda yawan maimaita. Wannan magana da Annabi alaihi ya faɗa ce akan Qur'ani.
ونحوه عن ابن مسعود.
Da makamancin wannan an karɓo daga Allah dan Mas'ud radiyallahu anhu.
وقال فيه: ولا يختلف.
Ya faɗa a cikin Qur'ani. Yaktalifu, shi baya saɓani a ce Qur'ani ya karo da juna.
ولا يتشاءم.
Wala ya tashanu, sannan ko baya tsufa.
يشان. فيه نبأ الأولين والآخرين.
Lina wal akhirin, a cikin sa akwai labarin na farko da na ƙarshe. Wasu Ibn Mas'ud yana cikin ƙwararru na karatun Qur'ani wanda aka ce a karɓi Qur'ani a hannunsu. Shi yake faɗa ka akan Qur'ani.
وفي الحديث قال الله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم:
Da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cikin hadisi kudusi Allah madaukin sarki ya faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
إني منزل عليك توراة حديثة
Zatan hadisatan, ni zan saukan maka da attaura sabuwa.
تفتح بها أعينا عميا
Taftahu biha ayunan umya, da ita ne zaka buɗe idan ɗin nan da suka makance.
وآذانا صما
Da kuma kunnuwan da suka kurince.
وقلوبا غلفا.
Da kuma zukatan da suke a rufe zaka buɗe da su. In dai wannan ƙur'an da aka saukar, duk idan da yake a makance zai buɗe, kunnen da ya kurince zai buɗe, zuciya take yimƙe za ta buɗe, sai wanda azal ta biyo ta kansa.
فيها ينابيع العلم
Na bi'ul ilmi, a cikinsa akwai idan danan ruwa na ilimi.
وفهم الحكمة
Hikimata ko fahimta ta hikima.
وربيع القلوب.
Wa rabi'ul qulubi, da kuma bazarar zuciya. Wato an ce bazara shine lokacin da guri yake sanyi, ya tatuwa suke ganye su lub-lub, a ɗebi abubuwan da ake so. To shi ƙur'ani shi rabi'ul qulubi ne.
وعن كأبي:
An karɓo daga Abu.
عليكم بالقرآن
Alƙur'ani, na umarce ku, ina jan hankalinku ku yi riƙo da Alƙur'ani.
فإنه فهم العقول
Fahimul uquli shine fahimta ta wato ta tunani ko na hankula, da shine hankali yake zama hankali.
ونور الحكمة.
Wa nurul hikimati, kuma shine haske na hikima.
وقال الله تعالى:
Allah maɗaukin sarki ya ce.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Ya qussu ala bani Isra'ila allazi hum fihi yaktalifu. Wannan Qur'ani yana bawa banu Isra'ila labarin mafi yawan abin da suka yi saɓani a ciki, sai fito musu da shi, sai ga gaskiyar abin.
وقال: هذا بيان للناس وهدى.
Linnasi wa huda. Eh, ce wannan bayani ya ga mutane kuma shiriya.
وجمع فيه ماء وجازة ألفاظه
Wajazati alfazihi, an hada a cikin Alqur'ani ma'a wajazati alfazihi, tare da gajartar lafazansa.
وجوامع كلمه
Da kuma matattarin zancensa.
وأضعاف ما في الكتب قبله
Ad'afu ma fil kutubi, wato riɓanyan abin da yake cikin littattafai ƙablahu da suka gabace shi.
التي ألفاظها على ضعف منه مرات.
Wanda lafazansu ala da'ifin, wato suka riɓanyi akan na Ƙur'ani su barkatai, ba su ɗaya ba su biyu ba. Su shi nasa a ƙarshe, su kuma sai an yi wato laftin raƙuma za a yi a cikin abin da Ƙur'ani shi faɗa kana, wato a taƙaitattun lafazai ya tattare magana ga baki ɗaya. Su kuna sai an buɗa, an buɗa, an buɗa, an buɗa. Yana cikin ijazi na Ƙur'ani.
ومنها جمعه فيه بين الدليل والمدلول ودلوله.
Na dalili wa madlulihi, da cikinsa akwai wato haɗa tsakanin dalili da madlul, wato abin da yake nuni da kuma abin da ake nunawa ɗin. Idan kashe wannan kashe agogo, to kalmar ita ce dalil, agogon shine madalul. Da an faɗa kwakwalwarka wannan za ta kama ka, to shine wannan. To Ƙur'ani haka zai zo maka da wannan.
وذلك أنه احتج بنظم القرآن
Ihtajja bi nazamil Qur'ani, sai ya kafa hujja da nazamin Qur'ani, wato nazamin jere-jeren da ina abin nan, wa husni wasfihi, da kyakkyawan wasafawarsa, da kuma taƙaita kalmominsa, da ko balagarsa.
وفي وصفه وإيجازه وبلاغته وأثناء هذه بلاغته
A hazihi, kuma a cikin wa'annan ɗin da Ƙur'ani yake a tsatsakin wannan amruhu Wa nahayuhu, sai cusa umarni da hani. Wa wa'aduhu, da alkawarinsa, wa iduhu, da narkonsa. Haka yake, baya ban mata, yana cikin a cikin abu ɗaya sai duk ya shigar da wa'annan lokaci ɗaya su wuce. Ko za ka ji ya wato ya zoɓe, wani ya fita daga nan, wani ya fita nan, ko ka samu wani gibi ba babu.
فالتالي له يفهم موضع الحجة والتكليف معا.
Hujjati wa takalifi ma'a. Mai karanta Ƙur'ani yana fahimtar wato bigiran hujja da ko bigiran takalifi yanzu za a ɗora maka aiki ma'an lokaci ɗaya.
من كلام
Min kalamin wahidin, a zance guda ɗaya, wacce munfarida da kuma sura guda ɗaya, duk sai ka samu wannan a ciki.
وسورة منفردة. ومنها أن جعله في حيز المنظوم.
Hayyizul manzumi, daga cikin ijazul Qur'an anna ja'alahu fi hayyizul manzumi, ya sa shi a cikin jogo na manzum, wato wanda aka yi nazamin sa ba zube ba, kamar zebi irin na waƙa, a cikin wannan jogon ya sa shi.
الذي لم يؤخذ ولم يكن.
Wanda ko ba taɓa sanin irinsa ba, taɓa saba da irinsa ba. Walam yakun fi hayyizil mansuri, bai kuma zama cikin jogon zube ba. Ya fi karkata ga manzum fiye da wato Mansur. Amma manzum ɗin nasa ba a taɓa ganin irinsa ba. Shi sa an zo za a ce zance da akwai waƙa akwai zube sai kuma Ƙur'ani, don shi ba waƙar ba ne kuma shi ba zube ba ne.
لأن المنظومة أسهل على النفوس
Ashalu alal nufus, abin da yasa Allah ya san Ƙur'ani ya zama haka manzum, shi abin da yake nazami ashalu alal nufusi, ya fi sauƙi a wajen zuciya, wa alil qulubi, ya fi kuma zama ya daram a zuciya ta yi saurin riƙe shi.
وهو على القلوب.
Shi yasa ana son a yi abu sai ga duk malamai sun yi nazami sun yi waƙa. Ka gani yanzu kamar Ibn Malik a cikin wannan ɗinsa, alfiyarsa, sai ce wa fi'il amrin wa mudiyin buniya wa arabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inasin kai ru'una manfutin.
وأسمه في
Kaga duk ka riƙe abubuwa, fi'il amrin wa mudiyin, fi'ili amri da kuma fi'ili madi buniya, dukkaninsu mabuni ne. Wannan fi'ili madin mabni alal fati, fi'ili amrin mabni alal sukuni. Amma wa arabu mudari'an, fi'ili mudari'i kuma an masa li'irabi, shi yana cancanjawa, amma da sharadi in ariya min nuni tawkidin mubashirin, in yi tsiraita daga nuni tawkid wanda yake kai tsaye ita fi'ilin, in ba shi, in ba wannan to za a yi masa li'irabi. Sannan ya tsiraita ga nunin inasi, amma in akwai nuni tawkidi gairu mubashir to wannan za a yi masa li'irabi shi ma wannan. Kamar ranar da muka wuce da tadkhulunna al-masjidal harama, kaga la tadkhulunna, kaga fi'ili ne mudari'i, amma akwai nuni tawkidi gairu mubashir. Asalin tarkibi shine la tadkhulunna, la tadkhulunna, kaga nanna akwai nunin ladkhuluna, shine fi'ili mudari'i marfu, alamatu rafi'i subutun nun. Sannan nuni tawkidi as-saqil shi kuma gashi, to sai su nuni uku suka haɗu, to dole a cire ɗaya, ita ce nunin rafi ɗin. Karahatu tawasili salasu nunat, ba a san nuni guda uku saɗi, sai aka cire wannan. To sannan falta sakina ne alwawu wa nunil mudga mafi nun, saboda aka fa huzifan nun, fa huzifal wawu, sai aka cire wawu ɗin, sai kuma aka sa damma akan wancan tarkulunna akan lamun, saboda ya nuna maka akwai waɗin da aka cire. To kaga a cikin baiti ɗaya zuwa biyu kawai dai tattara wa'annan. Shi yasa ya ce al-manzum ashalu ala nufusi wa alil qulubi
وأسمه في الأذان
fil azani, kuma shine mafi shiga cikin kunnuwa.
وحلا على الأفهام.
Alal afhami, kuma shine mafi kwalliya a cikin fahimta.
فالناس إليه أميل
Su ilaihi amyalu, mutane sun fi karkata gare shi. Wawu ilaihi asra'u, haka kuma ita ma zuciya ta fi karkata da sauri wurin wannan.
والأهواء إليه أسرع.
Yasa za ka ga ai mayaka da mawaƙa din ana abu in siyasa ce dole sai an samu mawaƙa.
Za su dinga yi mata kirari, in ana yi haka za a ta yi. Kaga Annabi alaihi salamu ai su Hassani ne suke masa wannan, su Abdullahi ibn Rawahata radiyallahu anhum, su za ga su ne ta masa waƙa. Yana cewa shi baiti ɗaya na Hassanu ya fi kibiya 60, kuma kibiya irin ta da ba ta gwangwani ba, ta ƙarfe, kuma ƙwanjin irin na mutanen da, wuyan hannun irin na mutanen da, wanda ƙwanjinsa shi kaɗai yakan kai kilomita 70. Ƙwanjin wuyan hannun shi ma haka. In ka haɗa masa dutsen niƙa bakwai, in yi harba shi ta fita sango. To ya ce baitinsa ɗaya ya fi irin wannan guda 60, so da tasirin da waƙa take da shi. Musamman a ce mawaƙi ya zama sannaja. Sannaja, sannajatul arab shine Ashal Maimun. In ya faɗi baiti to sai ya shiga ko gidan wa, binni da ƙauye, kowane saƙo da lungu sai ya shiga. Shi ne sannaja. To haka ita waƙa take.
ومنها تيسيره.
Ina ga sai mu bar shi aka yi wannan saboda dare ya riga. Sai mu ta ya taisiru ta'ala yibzuhu li muta'allimi. An zo gaba yanzu, kaga duk a ciki ake yanzu. Kowa da ya zo yara duk sai ga an haddace, da yanzu nan da nan sai a haddace. Ya ga ba shi da abin nan saboda an sauƙaƙa shi.
Kallon rumomin da ake amfani.
Subhanallah. Qur'ani Allah ya hore haddasa kan. Wata shekara da muka je Saudi Arabia, yaro daga Thailand izo a musabaka ta izifi 60 da tajwidi babu tafsiri. Yaron nan shi na da shekararsa 10. 10, amma tun da ifara ba inda aka yi masa danja. A kamo na ɗaya sai da ya sha fari, a kamo na biyu ya sha fari, kamo na uku ya sha fari. Ranar shekarar shi na ɗaya a duniya. To kaga kuma bai san bihin ba a larabci, saboda kawai haka Allah ya sahale ko ina karanta shi kurin ake sai a haddace shi. Yana cikin shi ma abin nan ɗin ƙur'anin ɗin cewa mu'ujizarsa ce haka an sauƙaƙa. Sauran al'umman da suka wuce ba a iya haddace littafin, ko su nawa ne sai dai su haƙura, ba zai haddace ba. Ma ƙur'ani walaqad yassarna al-qur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah.
Mizani. Ƙara lafiya.
Alaikum salam.
Mutumin da Allah bai sa ya iya karatun Alƙur'ani ba sosai, to sai ya samu waɗansu ayoyi, ya zama shi ne lazuminsa a kan dukkan wata rayuwa ta da isa gaba. Allah in yi haka ya yi ko sai ya je ya koma ya san yadda duk zai karanta ya sauke.
Abin da ban gane ba, me ma'anar rayuwa, abin da ya sa a gaba na rayuwa? Wata biyan buƙatarsa, ai saboda Allah ya kamata yi. Yi saboda Allah. In yi saboda Allah, duk abin da yake da so Allah zai masa. Haka Ubangiji ya alkawari. In za ka karanta Qur'ani saboda shi, to bukatun ka ja bakin kai shiru. Ka je. Amma in ka mutum ya tafi wancan, sai waye gari ba shi da ikhlasi. Saboda Allah ake karanta Qur'ani. In ka karanta shi kana so kai kamun kafa da abin da ka karanta a gurin Ubangiji, to sai kai. Amma ba a tilasta mutum sai ya haddace ko gwargwadon abin da ya samu shi kenan. Kuma duk zuciyar da ta samu wannan, Iya abin da ta haddace ta samu alheri mai yawa. Sannan mutumin da yake mahiru yana karatu tar tar tar, ka ji shi komai kamar wato zubar ruwa, kamar fita harsashi. Wannan ma'albararatul kira yana tare da wannan. Amma wanda yake karanta Qur'ani yana wahala, yana daddagarawa, to yana da lada biyu, da ladan wahala da kuma ladan karatu. Shi ba a faɗuwa inda Qur'ani ne. Eh. Sannan ko ba abin da yafi Qur'ani, ba abin da yafi wato karanta Qur'ani nazara. Kana tauki takarda kana karantawa, yafi komai lada shi na Qur'ani ba. Shi yasa ga in ka ji an ce wane ya sauka kaza, in dai hafizi ne to baya ƙirga wanda ya da tilawa. Da hafizai ba ta ƙirga saukar tilawa, sai wacce suka yi da Qur'anin a hannu ita ake kirgawa. Eh, in za a yi abu sai ita ake. To shi yana tana da lada. Ladan ɗan adam yana iya yin magana da ido. Da ido. Yanzu in ka zo ka ɗauki ƙur'ani ko ka ɗauki takarda da aka rubuta, in ka iya rubutu da karatu, ai ba sai ka faɗa da baki ba, ba sai ka ji ba, idan ka duk zai karanta maka. Da wani za a faɗa maka da harshe shi za ka ji. To idan ka zai karanta, zai karanta, zai karanta. Abinda idan ka yake gani, wannan harafi ɗaya ɗaya za a baka lada 10, sai an baka idan. Sannan ka furta shi kana faɗa da bakinka shi ma 10, kuma kunnenka yana ji shi ma 10. Shi yasa ya fi komai lada ƙira'atul Qur'ani nazaran.
Eh, nazar.
Eh. Shine amin. Kuma wannan goman da ake cewa za a samu, wannan shine mafi karanci. In mutum ya karanta Qur'ani ko na rabi ɗaya na da 10, amma malamai suka ce idan kana da alola kuma a wajen sallah, to wannan kowane harafi ɗaya lada 25 ne. In kuma a cikin sallah kake, a zaune kake, ko na rafi ɗaya lada 50 ne. In kuma a tsaye kake karatun sallah, ko na rafi ɗaya lada 100 ne. Amin. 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 Allah sa datar da mu, datar da mu. Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya kara mana lafiya. Allah ta akwai wani bawan Allah da ya rubuto tambaya ce a karatun da ya gabata, yana yawan jin malam yana magana cewa mu zama masu Allah ɗaya. Ce to yana neman ƙarin bayani.
To, zo masu Allah ɗaya shine mai zama Allah muka sa a gaba, duk abin da zo shi muke kallo. Shi kenan. Kar ka saka wani abu. Na taɓa mu labari mutumin da shugabansa ya dakatar da shi. Ya dakatar da shi sai zo ya kawo mana kuka, ya ce ai an dakatar da shi. Suka ce kuma gurin Allah, ya ce a'a majaza dai. To kaga a'a majaza dai, wai sai dai mu sa baki a da da shi. Kaga wani lokaci a lokacin ba Allah yake kai, wai sai dai wani yake ganin zai iya masa wannan. Sannan ka auna ka ga in ka kalli kamar Saudi Arabia, gwamnatinsu in ta tashi lokacin ko sai ta fito da wani sabon tsari. Duk masu kuɗin da suke samun kuɗi ta wata hanya ta harkar alhazai, wannan ana fito da shi ya rushe waccan. Amma baka taɓa jin sun ce za su yi addu'a Allah ya hana gwamnatin yin abin da za ta yi ba. Sai su ce wanda ya ba mu wannan, in ta fito da wannan shi zai sake ba mu wata. Amma nan sai a ce zai ban yau ake ce ma wayan sa a ce na ba za su yi addu'a Allah ya kawo zafi a wannan azumin. Saboda sanyin da ake ai an samu karayar wa'in saboda aka sa na buri. To ai kaga in Allah ɗaya ne ba komai, shine musabbibul asbab. In wannan hanyar ta toshe sai buɗe maka wata, sai baka fiye da wani. To wannan shine ma'anar Allah ya sa mu zama mai masu Allah ɗaya. Shi kawai muka sa a gaba, duk abin da izo ba ma tunanin wani abu, kawai shi muke sawa. Kaga lokacin da balaraban kauye ya zo zai wuce ga Annabi alaihi salam an cika, sai ya ce wannan waye? Sai ka ce masa manzan Allah ne. Sai ce to waye Allah? Ai bai sani ba waye Allah. To inda Allah ya taimaka a gaban Annabi ne alaihi salam, sai ce masa Allah kake tambaya? Sai yi. Sai ce shine wanda idan raƙuminka ya ɓata a sahara Ka zauna kana jiran mutuwa, an ka roƙe shi sai da maka da shi. Idan dabinan ka ya zama kankamo, gonarka ta lalace, in ka roƙe shi sai ya wadata ka. Sai ce to ba na hannu in yadda na yadda da wannan Allah. Kaga an nuna masa Allah duk abin da ta so maka shi zaka koma gare shi. To Annabi alaihi salamu sai ya masa hikima. Da ya mu baya ya musulunta sai ce to la tasubbanna ahada. Mun alƙawari ba za ka ƙara zagin wani abu ba. In dai mutum baya zage-zage, duk inda ya addu'a sai Allah ya amsa. Abu lokacin da aka sanar da shi Allah ta hanyar karɓar addu'a, to in ya musulunta ya addu'a ba ta karɓu ba sai shiga kokonto, to sai aka kare masa wani aka ce masa ga hanya ɗoɗar. Sannan mutum ya dinga ganin abu kaza sai yana da ubangida, in ba shi kamar kaza ba zai samu, sai yana da wata doguwar kafa. To wannan duk baya ciki. Albin da Allah ya nufi zai yi shi kenan. Yanzu da yawan mutanenmu idan abu ya same su, ko rashin lafiya ko wata asara, sai mutum ya ce magauta ne, wai ba Allah ba ne, magauta ne. Ko zamiya mutum ya faɗi sai ce sai aka doka ni da ƙasa, ka ce mai wai doka ka da ƙasa, to sai ya ɗallafa wani abin da ba komai sai ka mai da shi ga Allah. Ai kukan borin turke kurin ake so mi ya daga Allah sai Allah, shi kenan. Shi ne ma'anar da nake ta faɗar haka. Mulki kar ka ɗauka wani mai mulki zai baka mulki, shi ma ba shi ya ba kansa ba, ba shi aka yi. Kibta ido sai a raba shi da shi, ran ma ba na mutum ba ne, kibta ido sai a raba shi da shi. In wani abu da yake takama da shi na wata dukiya da sauransu, yanzu nan sai a mai da shi matsayin talakan, shi kuma mai da matsayin talakan matsayinsa. To komai shi ake barwa subhanahu wa ta'ala, kar ka ɗar sona ba a ranka. Eh, ka san da ana ta abu yawan karatu da ake sa abubuwa suke raguwa, amma da a garin nan in watan Sha'aban ya kama, ai gidajen masu irin bokayen nan da sauran yan bori ake zuwa ana ta kai musu ƙwarya da ɗata da tumatiri da gyaɗa mai gishiri da alawar lemo da kuɗi. Dan 27 shine saba'ar wata, sai a tafi kogin Watari da asuba ɗan bori zai zuba wa rake aljanu, saboda in azumi zo za a ɗaure su kar su ɗora mutum rashin lafiya, wa zai kwance, wa zai yaye masa kafin aljanu su dawo. Da haka ake yi. To amma yanzu ana ta wayewa, Allah ya sa mutane suna gane ana rabuwa da wannan. Shine ko a zo a dasa wani abu, in mutum zai tafiya ya fito da safe ya gama ƙaho sai kama zage-zage, kafi masu naci dare da rana kuna ta, sai ya dawo ya fasa, wai ba shi da, wai ba nasara a tafiyar, ba sa'a. Amma in ya kuturu sai masa godiya ya ɗauko sadaka ya bashi, an ga kuturu a tafiya wai akwai nasara. Kaga wannan duk babu zancen Allah. In aka ji mujiya ta kuka dum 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 dum, wai mutuwa za a yi. Sai ga ana bakin wuta ana jefawa a fita ta tashi. Amma in ta ce diskwi, wai sai a ce haihuwa za a yi. To duk irin wannan shine ake so da a rabu da wannan gabaki ɗaya. Allah kaɗai shine mai yin komai subhanahu wataala. Shi yasa nake ta faɗa mai Allah ɗaya ɗin nan. Ya kona da sha ta yi wa waƙa a yi kirarin sa kenan, mai Allah ɗaya ce bai san babbar magana ya gaya ba, ko na ji yana sanarwa babbar magana ya gaya masa, wanda ya samu wannan ya sa'a. Tauhidi kenan tsantsa. Eh, amin.
Allah ya saka da alheri. Da kuma mata ne suka rubuta cewa suna neman alfarma malam ya jan hankali akan batun auren dole. Shi abin yana nema ya zama ruwan dare a cikin al'umma, kuma fitintunan da suke biyowa baya in an yi wannan auren abin ba zai faru ba.
Ta ban gane auren dolen bai.
Kila samun ta auri wanda ba ta so.
A'a, abin da nake so, rayuwar musulunci fa ba kara zuba ba ce.
Haka ne.
Abin da babba ya hango yana zaune, yaro fa ko ya hango ba zai, yana ko ya hauri mi ba zai gano, kai ko jirgin sama ya hau ba zai gano ba, ba zai gano ba. Musulunci da ya ce kar a yi dole, 'ya'yan suna da tarbiyya kuma sun san kansu, sun san dama da hagu. Wanda ko yanzu bai san kansu, bai san dama su, bai san hagu ba, ba shi da azanci kan gado, ba shi da kan gado, ya za ka bar shi a haka? Sai fa an lura, yaran fa sai an ba su tarbiyya da za su san kansu, su san me ya kamata su zaɓa.
Su san meye ba za su zaɓa ba. Ka gani? Ko shekaran jiya ina magana akan wata ƙanwarmu. Ita lokacin da ta zo aure sai ta zaɓi wani fitacce na wani wasa. Shi ke burgiya a lokacin ya suka ce a'a, ai ba irin haka ba, irin tunaninki za a yi ba, wanda zai zama ya riƙe ki ya mutunta ki, kuma ko me ita so zai kalli waɗanda suka baki suka bashi ki, ba zai keta ki ba. Ana son kuma a sami zuri'a mai hankali wadda za a ɗora ta akan abu. Za ka ce ga wanda za a bata, ta haƙura ta zauna. Yau 'ya'yan da su ta su ma ta aure da 'ya'ya, 'ya'yanta mazaje waɗansu har sun yi su masters. Ita yanzu in aka ce mata ita ce da ta ce ta zaɓi wancan, sai da Allah sake ta mata da zancen. Ta ga hangen na nesa ne. Sannan kuma auren dole ai iri biyu ne. Akwai wanda ake cewa iyaye suke, akwai wanda ita ko matar ce tana ganin sa da maɗuɗin kuɗi ba ta son sa, sai ta tilasta wa kanta ta aure shi don ta samu kuɗin. Shi ma sunansa auren dole. Yasa an tambaya wanne ake nufi.
Gaskiya ne.
Kuma ta yaro kyau take ba ta ƙarko. In aka ce a ɗor a bari kawai kara zubi, akwai matsala. In suna so a yi wannan to gaskiya a yi ƙoƙari a ba 'ya'yan tarbiyyar da za su san kansu, su san irin namijin da ake nema a aura, shi ake so. Yanzu kaga al'imamu Abu Hanifa ya aka yi da shi. Mahaifinsa gona ce da shi, sai ruwa ya toro zanganniya ta shigo ta cikin hanyar ruwa, sai ta shigo nasa sai ta tokare. Sai ya ɗauki zanganiyar ya dinga bin gonakin gefe, sai da ya gane gonar da take da wannan zanganiyar, ina mai gona ya ce wannan hatsin zanganiyar gonar ka ce gashi, amma in akwai wacce ta zuzzube a cikin gona ta ana roƙonka ka yafe mu. Sai ce ba zan yafe maka ba sai in ka aure yata, amma ka sani makauniya ce kuma gurguwa ce kuma bebiya ce. In ka yarda ce to, ya ce to yanzu ya zan yi ne ni? Ya ce sai in ka aure san zan yafe maka wannan. Shi kenan sai ce to kuma sai ka zo mu tafi gidana don ka ganta. Ya ce to mu je. Ya je aka buɗe ɗaki, mace ta zo ga zankaɗe ɗaya wanda ake cewa zankaɗe ziya. Sai tashi da sauri, lafiya? Ya ce ai wata na gani da ban kan je in yi sabo. Sai ce ai ita ce. Kace bebi? Ya ce ba ta zance, ba ta magana da Allah ya saba, shine bai bantakarta ta. Makauniya ce ba ta kallon maharimu abin da Allah ya haramta. Gurguwa ce ba ta taka ta je inda Allah ya saba, inda ya saba wa Allah. To ita ce ta haifi Abu Hanifa. Ya ga irin, ya ga inda ya bata ta yawa kuma ya ga mai amana, sai ya haɗa su. Wannan ake kulawa. Akwai wanda yake da gona ta inabi da tuffa, sai kira wani saurayi sai ya bashi, ya ce a kula masa da gonan nan. Ana kulawa da ita, ana ta yi shekara 5. Sannan sai aka zo za a yi ciniki, sai kiransa ya ce masu sayan inabi sun zo da masu sayan tuffa, nake so ka nuna daidai inda suka fi zaƙi sai mu je da sunan. Sai ce la ban sani ba. Ya baka sani ba? Ya ce ban sani ba. Baka taba ce wani shekara 5 nan ban taba cin ko guda ɗaya ba, dan ba cewa kai na ci ba, abinda ka bani na raya su kawai na raine su kuma shi nake. To shi ma bai bar shi ba sai da ya aura masa yarsa, so da ɗabi'ar da ya gani mai kyau tasa. Umar ɗan Abdul Aziz, ka ga yadda ake da shi da khalifa, shi ma da aka zo ya dinga masa in za ka ba da yarkawa za ka ba wa, ya dinga lissafa masa mai kaza mai kaza, ya gaba sai ce to ya ta faɗi ma akwai wanda ya cancanta in ban da kai, sai shi ya bawa. To irin wannan ake so a duba. Iyaye su kalli abin da ake ya kamata su duba, su iyayen mata da kuma iyayen maza da kuma mazan da matan. A zama Allah ake nufa a ciki, kuma a duba abin da ake so a yi na Allah.
To shine abubuwa za su gyaru. Eh, ni abin da zan iya cewa kenan, kar a bar jaki a dinga dukan taiki.
Allah saka da alheri. Wannan kuma yake cewa Allah ta zakka zai fitar, yake tunanin gidajensa da ya ba da haya da motocin haya kuma akwai zakka a kansu, kuma ya ake fitarwa?
To inda akwai inda motocin haya suka tattara masa kuɗaɗen da suka kawo, ai su zai fidda buƙatunsu. Abin da ya shafi gyara da abin da ake buƙata, ka san me harkar motoci ko shi suka taka suka tafi kamar daga Kano zuwa Legas, ai sai ya kiyasin abin da ya siɗe masa taya. In ta yi sawo kaza to taya ta lalace, dole a dukkan sawo sai ya fidda kuɗin taya da take siɗewa, sai ya fidda abin baƙin mai da ake sawa, sai ya fidda abin da zai bawa su yaransa, sai ya fidda abin da zai bawa kanikawa. To abin da ya saura shi zai raba 10 ya ba da zakka da sai ya wannan. Eh, su ma gidaje in ya fitar abubuwan da ake nema a gurinsa na kuɗin ruwa, kuɗin kaza, kuɗin ka, ko su buƙatu expenses, sai ya fidda su tukunna. Abin da ya saura sai ya raba 10 ya ɗauka shi ɗaya ya bayar. Haka ake fidda zakkarsa. Ya zakkar noma ake musu. Eh, shine su ma da lokacin da ya karɓa za a yi masa kamar noma da ka girbe shi kenan. Eh.
Malam, kamar gidajen da aka wayi gari ba su da wani abu da za a gyara gidan, lafiyar salau, an kuma an su kuɗin haya, ba wani gyaran da za a yi.
To in ba wani abu da za a yi, ba wani mai kula da gidan?
Shi da masu haya yake an saka.
Da shi yake karɓar kuɗinsa shi kenan. Akwai abin da zai biya wa 'ya'yansa na makaranta?
Akwai.
To sai ya fitar.
To na.
Eh, in akwai abin da ya shafi magani na asibiti sai ya kisma ya fitar. To sannan kuma sauran sai ya wannan. Haka ake dubawa. Eh, amin.
Masha
Na'am, abu zai ja shekara ba, yana karɓa shi kenan ai dama. Zakan noma ake mata, shi yasa ake masa ai 1 bisa 10, amma sai ya fitar da dukkan buƙatu tukuna an ture su, abin da ya saura shi za a yi haka. Eh, amma inda ba wannan ai ba zai zama kuma zakan noma ba ai. In ba wannan kuma ai sai zama da kuɗi dukiya ce. Shi kuma 1 bisa 40 ake, shi kuma an karɓi 1 bisa 10. Kaga shi sa sai an sassaƙe wayannan tukuna, abin da ya saura shi ne kamar abin da ya girba kenan. Eh, amin. Assalamu alaikum.
Ya shekara kuma ya kai kamar da sabon zakka ya zai
Ha, to in albashi ne ya ƙi karɓa? Har suka yana ba banki yana ajiyewa suka shekara? So ya haifar da matsala kenan. Eh. To misali a ce a watan Disamba kaga shekara ta cika ko? To ai na wannan watan shi shekara bai shekara ba ai. Da shekara ba. Na watan Januwari shi kaɗai ne shekara. Amma duk sauran ba su shekara ba. Ba su shekara ba. Saboda haka magana ka ce fidda zakka a cikinta wannan ba ta taso ba. Sai dai ita ma zakar noman zai mata shi kenan. Fidda bukatunsa da abin da ya waye bayar, amma dai kuɗin Januwari shi ne kaɗai shekara. Amma duk sauran ba su shekara ba, daga mai wata 11 sai mai wata 10 sai mai wata 5 sai ma mai wata 1 a cikin ya shiga. Shi ne isa. Eh. Na ga wata idan kuna so gara a jiya karanta littafin Dr. Yusuf Al-Qaradawi da ya magana akan zakka ta zamani da yadda ake ba consultant kuɗi. Za ga consultant shi kaɗai an ba shi trillions na consultancy, to dole sai ya fidda zakka a ciki, kuma zakkan noma zai yi. Eh. Amin.
Ce malam, addinin Allah sauƙaƙe ne.
A tsare ike ai. Ai sibgatan lahi ne, rinin Allah ne, wa man asana min Allah sibga.
Shari'ar musulunci ba azanci ba ce, ba yawo da gobe ba ne a yi a faɗi a tashi har a gyara. A'a, kawai zalikum hukumullahi hukumu bainakum, shikenan. Yasa za ka samu kowane irin abu halal. Sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Akmaltu ita kina mana babu wani gibi da zaka samu, ko wani abu a tauye, ko wani abu da ya fanɗare ya fita daga hikima, babu shi.
Cewa kadara yana da filaye amma a matsayin kadara suke su shi ma zai fida masa zakka?
No? Eh. Sayarwa yake yi?
A ba siyarwa yake.
A to wannan riko da wadata ne, sai ran da ya sayar zai fidda zakatul mutakiri zakar shekara ɗaya.
Na'am.
Shikenan. Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai sauka da guda biyu uku kenan.
Muna ƙara tunatarwa daidai sunan Allah Alfattahu. Alfattahu, Alfattahu wanda ake so a yi miliyan 19. Salatu Annabi alaihi salamu shine ba za a ƙirga ba, abin da ya sawwaka kurin za a yi, amma can an yi an gama sai a yi salati mata yassara.
To.
Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka.